Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Alhazan Najeriya sun ɓarke da zanga-zanga a ƙasar Saudiyya, sun bayyana dalilansu. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Haƙurin alhazan jihar Osun ya ƙare kan irin abincin da ake ciyar da su da shi a ƙasar Saudiyya. Alhazan dai sun fusata, sun ɓarke da zanga-zanga kan rashin ingancin da ake ba su tun da suka sauka a ƙasar Saudiyya. Hankula sun kwanta tun da manya suka shiga inda suka ba alhazan haƙuri da su daina zanga-zanga. Alhazan jihar Osun da ke gudanar da aikin hajji a ƙasa mai tsarki sun gudanar da zanga-zanga kan irin abincin da hukumar alhazan jihar su take ba su. A cikin wani bidiyo da jaridar The Punch ta samo a ranar Lahadi, an nuno alhazan suna zubar da abincin da ake ba su a ƙofar ɗaki mai lamba 211, wanda nan ne Amirul Hajji na jihar Dr. Ma'aruf Ishola yake a ciki. Alhazan sun yi ƙorafi kan rashin ingancin abincin da ake ba su tun da suka iso ƙasa mai tsarki. An tattaro cewa hankula sun ƙara tashi bayan alhazan sun ziyarci sansanin alhazan jihar Legas, inda suka fahimci cewa su fa ana ba su abinci mai rai da lafiya. Alhazan dai sun fara zanga-zangar ne a ranar Asabar a harabar hotel ɗinsu da ke birnin Madina, bayan masu dafa abinci sun kawo musu abincin da suka raina ingancinsa. A cikin bidiyon zanga-zangar, wani daga cikin alhazan ya bayyana cewa ba za mu karɓi abincin da ake bamu ba, muna nan a ƙofar ɗakin Amirul Hajji na jihar Osun. Ba za mu karɓi abincin da ake bamu ba, abincin bai da inganci, ba za mu ci gaba da cin irinsa ba, bayan mun biya maƙudan kuɗaɗe saboda wannan aikin hajjin. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.